Ga wannan labarin, ɗaya daga cikin 'ya'yan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Abdulaziz Umar Ganduje, ya kai ziyara ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wato Anti-Corruption, kuma ya yi magana akan mahaifinsa. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar kuma kamar yadda kuke gani, Abdulaziz Abdullahi Umar Ganduje kenan wanda ya kai ziyara ofis ɗin yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar Kano, wato Anti-Corruption, a jiya Laraba 17 ga watan 4 na shekarar 2024. Ina kamar yadda kuke gani ya kuma gana da shugaban hukumar, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, a wannan ziyara da ya kai. Wanda rahotanni suka bayyana cewar ziyarar ta ƙarfafa gwiwa ce kan yaƙi da cin hanci da rashawa wanda ɗan gidan Gandujen ya kai wannan hukuma. Kazalika rahotannin sun ƙara da bayyana cewar a wannan ziyara da ya kai ya nuna goyon baya kan binciken da ake gudanarwa na badakalar kuɗaɗe akan tsohon gwamnan kamar yadda doka ta shimfiɗa. Kazalika rahotannin sun bayyana cewar ya maganta akan mahaifin nasa matuƙa gaya, wanda ya nuna baƙin cikinsa na cire sunansa da mahaifin nasa ya, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, daga cikin jerin daraktocin ɗaya daga cikin kamfanonuwan da ake zargi da hannunsu wajen gudanar da wannan badakala, wacce ake zargi akan tsohon gwamnan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Da kamar yadda kuke gani ya shafa tsawon lokaci tare da shugaban hukumar Muhuyi a ofis ɗinsa. Baya ga nan ne kuma ya fito suka yi sallama tare da tafiya. Dan za ku iya tunawa dai ana ci gaba da samun dambarwa tsakanin hukumar ta anti-corruption da tsohon gwamnan, wanda ta kai shi ƙara gaban kotu kan zargin cin hanci da rashawa, wanda aka hanga cikin faifan bidiyo da ake zargin tsohon gwamnan ne, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da sauran mabambantan zarge-zarge da ake da su a kansa. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.